Daga abin da na sa, daga uniform da na sa, kowa ya san kowane irin jami'i ne. Jami'in ɗan sanda, ɗan sanda kuma abokin kowa. Eh jama'a, ina so in ba da haƙuri saboda yau zai yi magana ne da Hausa ba da Kananci ba. Ban iya Kananci ba gaskiya. So idan na yi magana da Hausa, kalmar da ba a fahimta ba sai a tambaye ni, sai in bayani ta. Kamar yadda muka sani, babban aikin ɗan sanda shine kare dukiyar al'umma da rayukansu. To sannan kuma babu wani abu da za mu iya yi a duniyan nan ba tare da tsaro ba. In har babu kwanciyar hankali, babu komai, babu abin da zai tafi a cikin al'umma. To kuma aikin hajjin nan aiki ne wanda yake tattare da dukiyoyin al'umma da rayukansu. So kun ga kenan ɗan sanda ya shigo ciki. Daga ranar da aka kulle niyya kuna tare da ɗan sanda, har ranakun da ake zuwa na ɗaukan darussa duka kuna tare da 'yan sanda, har zuwa ƙasa mai tsarki a yi aiki a dawo ana tare da 'yan sanda. Kamar da kuka sani, aikinmu shine mu sa ido, mu sa muku ido, mu ga abubuwan da kuke yi, kuma wata ya ƙare gwamnati ta biya mu albashi bayan mun sa muku idanu. Sannan kuma idan muka dace ma muka je lahira, sai mu riga wasu shiga aljanna. Ba gaskiya ne ai. So abin da nake so in ji hankalinmu a taƙaice saboda rashin lokaci, yadda za mu kula da dukiyoyinmu daga nan, daga ranar da za a tashi har zuwa ranar da aka je Madina, daga Madina, daga inda za a ɗauki niyya daga miƙati har zuwa Makka inda za a aiki, wanda za su yi umra su yi umrarsu kafin aikin hajji ya zo, har zuwa Mina, har dawowa, har yin ɗawafi na bankwana a dawo gida. Wasu da yawa abun da ke kai su ba aikin hajji ke kai su ba, kasuwanci suke zuwa yi, haramtaccen kasuwanci suke zuwa yi. Saboda wani zai biya kuɗi na aikin hajji saboda ya je ya yi sata. Wannan guzurin da ake ba mutane, ban san ko yanzu ana ba da guzuri ba ko, amma dai sani na da ana ba da guzuri. Daga nan in ka tashi kamar cek ne za a baka, idan ka je can shi za a karɓa a yi maka canji. To wani fa tun ranar da aka baka wannan takardar yana ne yana kallon ta. Kuma suna da dabaru kala-kala wanda suke amfani da su na su ga cewa sun karɓi wannan abu. Wani baka san shi ba ma zai zo ce maka, "Kawo in je in nema maka canji." Kai kuma kana ganin ai ka zo da kyakkyawar zuciya, ai shi ma alhaji ne, yana da imani. Wallahi bai da imani. Kawai bukatan shi ya karɓi wannan abun. To daga ranar nan ka shiga one chance. Daga ya bar wurin nan ba za ka ƙara ganin shi ba. Kuma aikin haji kowa kamar yadda aka sani, zaka ji ko ana cewa ai kowa da guzurin shi. Wani ba zai ɗauki kuɗin ka ya bashi ba saboda kowa takai takai ake yi da kasan tashin alƙiyama ne ƙarami aikin haji. Idan ka rasa guzurin ka, to ka shiga uku. So wani da zarar ya karɓi wannan abun ba za ka ƙara ganin shi ba. Ya baka da barin roƙon riyal 1, riyal 2 ka samu ka ci abinci. Ba ma magana a ce a yi guzuri ba ne. So shawarar da za mu bai a nan shine, duk wanda ka san za ka yi alaƙa da shi ta kuɗi ko ta wani abu, ko da ajiya ne, wani aje min wannan kwagiri muke ce mishi, ban san ko me kuke ce mishi ba a nan. Yawa, kwagiri. Za ka ga komai na mahajjaci yana a ciki ne, dan kuɗin shi ne da menene nashi duka yana ciki. So da yawa ana samun matsaloli. Wani tun daga ranar da aka bar Madina aka zo mika.